Jama'a assalamu alaikum, za ku saurari labaran mujallar Matashiya. Yau muna 16 ga watan Muharram shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan Satumba shekara ta 2020 miladiya. Ga labaran bi da bi. Gamaryar ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya na shirin tafiya yajin aiki tare da gudanar da zanga-zanga a mako mai zuwa, sakamakon ƙarin kuɗin wuta da na mai da gwamnatin tarayya ta yi. Gamaryar ƙungiyoyin sun sanar da haka ne jiya Abuja, bayan sun yi ganawa a kan lamarin ƙarin kuɗin man da kuma na lantarki. Kazalika ƙungiyoyin sun nuna ɓacin ransu akan sabon ƙarin kuɗin tare da ɗaura aniyar ganin gwamnati ta mayar da farashin kamar na baya. Ko da a jiya Juma'a sai da aka gudanar da zanga-zanga a birnin Osogbo na jihar Osun da ke kudu maso yammacin Najeriya. A makon da muke ciki ne dai gwamnatin tarayya ta sanar da ƙarin farashin kuɗin litan man fetur daga naira 151 da kwabo 50, wanda dillalan man suke siyar da shi kan farashin naira 162 da kwabo 50, saɓanin naira 150 da kwabo 50 da ake siyarwa a baya. Sai kuma farashin wutar lantarki da ya ninka kuɗinsa shi ma na baya. Gwamnatin Najeriya ta sanar da cewa za ta sa ido sosai akan duk wani jirgi da zai shigo Najeriya don tabbatar da sun bi ƙa'idojin da aka sanya musu. Ma'aikatar jiragen saman Najeriya ta ce ya zama wajibi duk wani jirgi da aka aminta ya shigo Najeriya ya tabbata ya bi umarnin da gwamnati ta sanya wajen ɗaukar matakan kariya don kaucewa cutar coronavirus. An rufe filayen jirgin saman ƙasar nan cikin watan Maris bayan da aka samu ɓullar cutar COVID-19 a jihar Ogun da kuma jihar Legas. A nan kuma shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana gwamnan jihar Ondo, Rotimi Akeredolu, a matsayin wanda zai lashe zaɓen gwamnan da za a yi a watan Oktoba mai zuwa. Shugaban ya bayyana haka ne lokacin da gwamnan jihar Yobe kuma shugaban riko na jam'iyyar APC Mai Mala Buni ya gabatar da shi a matsayin ɗan takarar jam'iyyar a fadar shugaban ƙasa. Ita ma a nata ɓangaren jam'iyyar hamayya ta PDP a jihar ta bayyana cewa ita ce za ta samu nasara a zaɓen da za a gudanar. Kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Ko ku bayyana ra'ayoyinku a kan shirye-shiryen da muke kawowa ta kan lambar waya 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. An samu raguwar masu kamuwa da cutar COVID-19 a Najeriya. Cibiyar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa NCDC ta sanar da mutane 156 ne suka kamu da cutar a jiya, yayin da ta ce mutane 54,745 ne suka kamu da cutar tun daga watan Maris, lokacin da cutar ta shigo cikin ƙasar nan. Sannan kuma ta bayyana mutane 42,816 sun warke bayan an musu gwajin cutar, kuma an tabbatar ba sa ɗauke da ita a yanzu. Haka kuma cibiyar ta ce cutar ta yi ajalin mutane 1,051. Daga ƙetare kuma, ƙasar Kanada da ƙasar Netherlands sun goyi bayan ƙudurin ƙasar Gambia na ganin an yi bincike akan zargin cin zarafin 'yan ƙabilar Rohingya na ƙasar Myanmar. Ministan harkokin wajen ƙasar Kanada Frank Philip ya bayyana haka, yayin da ya ce ya zama wajibi su goyi duk wani yunƙuri da zai tabbatar an hukunta masu laifi a kotun da ke hukunta masu manyan laifuka ta duniya. Kazalika ya buƙaci lauyoyin da za su tsaya A shari'ar da su yi aiki tare wajen gabatarwa da kotu hujjojin da suke da su. Ƙasashen duniya sun zargi sojojin Myanmar da laifin aikata fyaɗe baya ga kisan mutane da yawa, tare da korar sama da mutane 730,000 daga mahallansu, wanda akasarinsu musulmai ne 'yan ƙabilar Rohingya. Zargin da gwamnatin ƙasar ta musanta, yayin da ta ce sojojin ƙasar suna yaƙar wata ƙungiyar ta'addanci ne a yankin da mutanen suke da zama. Daga fagen wasanni kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafar Everton ta ƙasar Ingila ta sanar da aniyarta na ɗaukar babban ɗan wasa a kakar wasa ta bana. Mai horar da 'yan wasan ƙungiyar Carlo Ancelotti ne ya sanar da haka, yayin da ya ce ƙungiyar za ta ɗauki babban ɗan wasa ne don ƙarawa tawagar ta ƙarfi. Tuni ƙungiyar ta bayar da tayin fam miliyan 30 a kan ɗan wasan ƙwallon ƙasar Colombia mai taka leda a Real Madrid James Rodriguez. Ƙungiyar Everton ta sha wahala a kakar wasan da ta gabata, lamarin da ya sa ta ɗauko Ancelotti bayan ta raba gari da mai horar da ƙungiyar na lokacin. Ƙarshen labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, sunana Bashir Muhammad da na karanto nake cewa bisalam.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Don kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Kaho, mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin rabin ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.